Tantiran zamani, kashi na 30. Mama Saude ta ba ma Anti Zainab wannan shawarar ne don tana riƙe da ita na hana yafe mata da ta ce Abdul kar ya yi. Shi yasa ta yi amfani da wannan damar don ta san dole wata rana Abdul ya sani, idan kuma ya sani dole zai canza wa Anti Zainab ɗin. Don da gaske ta ji yana gaya wa Amir ɗin cewa ya fi son ya ga Rahama da ciki kafin ita. Manufar dai Mama Saude a nan ita ce Zainab da Abdul su samu saɓani ko ta yaya, idan kuma hakan bai yiwu ba, za ta shirya kashe mata auren ta ga yaya za ta yi. Mai gadin gidan su Anti Zainab ɗin kuwa ba kowa ba ne face ɗan uwa ga Lantana, kishiyar Maman Rahama. Don takanas ta Kano Lantana ta je ƙauyen nasu, ta ce za ta bar ma ɗan uwan nata filinta na gado a nan ƙauyen nasu, wanda ta gaje shi a gurin iyayensu, kasancewar iyayen nasu sun rasu. Da aka raba gadon nasu to ita bata saida nata ba, shine ta ce in dai zai mata abin da take so to za ta bar masa filin nata. To kun san mutumin ƙauye ba kowa bane yake da wadataccen tunani, don haka nan ya ce mata me take so ya yi mata. Ta ce mai so take ya je gidan Rahima ta Kaduna, shi da matarsa a matsayin masu gadi, so take ko ta halin kaka ya kashe ma Rahima ta aure. A nan ta gaya masa asirin da suka ma Rahaman da yanda ya koma kan 'ya'yansu, don haka ya gaya wa matarsa komai don su yi aikin tare. Nan kuwa ya ce mata ba komai, ai wannan mai sauƙi ne, musamman yanda ba wanda ya san shi a garin Jos da Kaduna, don bai taɓa kawo wa Lantanan ziyara ba, bare Rahama ta san shi ko mahaifiyarta. Nan Lantana ta ba shi adireshin komai, don ta tambayi baban su Rahama cikin wayo da dabara kan tana son wata rana ta kai mata ziyara don ta nemi yafiyarta, to shi ne fa ya bata, don ya san dama bai zama lallai ta san gidan ba duk da sun je bikin. Hakan ya sa ɗan uwan Lantana shiryawa shi da matarsa suka zo Kaduna, suka raɓe jikin gidan Abdul. Da ya fito suka dinga roƙonsa Allah da Annabi ya ɗauke su aiki. Daga ƙauye suke, sun shigo birni ne don aikatau. Yanzu a gidan da suke aikin ne mai gadin ya rasu. Kasancewar bai taɓa haihuwa ba shine matarsa ta ce ba ta buƙatar wasu masu aiki yanzu, don haka ta sallame su. Yanzu sun rasa inda za su dosa. Nan tausayinsu ya kama Abdul ya ce su dawo gobe, don zai yi shawara da matansa. Dama lokacin Dadi ya ce mai zai samar mishi mai gadi, don haka nan ba tare da ɓata lokaci ba Abdul ya kira Dadi ya ce ya yi haƙuri, ga wasu sun zo mishi suna buƙatar gadin, don haka idan ya ma wanda ya ce zai turo magana to ya ba shi haƙuri, don ya san waɗannan sun fi shi buƙata. Duk da hankalin Dadi bai wani kwanta da su ba, amma haka ya ce mishi to ba damuwa. Washe gari ko da safe kamar yadda Abdul ɗin ya gaya musu su dawo, bayan ya fito daga masallaci ganin ɗan uwan Lantanan ya a ƙofar gidan nasa, nan ya tsaya ya yi masa tambayoyi sosai, kana ya ce za su iya zuwa anjima su fara aikin. Dama akwai wani shi ma zai zo yau ɗin, zai dinga ba wa furanni ruwa da tsaftace harabar gidan. Idan mai sauraro bai manta ba, Abdul ya gaya wa su Rahama zuwan mai gadin da matarsa. Wannan shine dalilin da ya sa ɗan uwan Lantana ya fara gadi a gidan su Rahaman. A koda yaushe shi da matarsa cikin ƙulla yanda za su raba Abdul da Rahama suke, amma duka banza, don Rahama ta ƙi sakewa da su yanda suke so, ganin sun sake da Anti Zainab. Da aka kwana biyu ‘yar uwarsa Lantana ta kira sa a waya tana tambayarsa ta ji shiru, ce mata yayi abin da take so zai ɗauki lokaci, kawai ta bar batun, don shi ya san ba zai bar garin Kaduna ba ba tare da ya cika mata burinta ba. Wannan ya sa Lantana tunanin ko dai ba zai iya ba ne, ko dai ya canza shawara ne ya sa shi ya ce mata hakan. Wannan tunanin da ta yi shi ya sa ta watsar da lamarin har ta karaya. Ta gaya wasu iyamu cewa auren Rahama fa ba zai kasu ba, don haka su bar batun saka rai kan ɗan uwanta, yanzu su san yadda za su yi da 'ya'yansu kawai. Wannan ya sa a baya suka yi furucin yanzu ta 'ya'yansu suke. To shi ne fa Anti Zainab ta zoma da matar mai gadin da wannan batu, sai hakan ya mata daɗi sosai, wato sun samu mafita kenan. Wannan shi ne abin da ya faru mai sauraro. Lokacin da Abdul ya sauke Anti Zainab a gida bayan dawowarsu daga asibiti, Anti Zainab ɗin ko zama ba ta yi ba. Uwana ta zo ta gaya mata yau Abdul ya ga maganin da Rahama take sha. Na Anti Zainab ta zaro ido ta ce garin yaya? Uwana ta taɓa baki ta ce bata dai gaya min yadda aka yi ya gani ba, amma tana cikin tashin hankali matuƙa. Dan lokacin da take gaya min maganar kallo ɗaya zaka mata, kasan ta ci kuka sosai. Na Anti Zainab ta faɗa tunanin ashe shi yasa ɗazu ya bata wannan kulawar a gaban Rahama, shi yasa lokacin da ya fito daga ɗakin Rahama ta ga kamar ransa ɓace yake, to ita yanzu ya za ta yi? Ta yi hakan ne don ba ta haihuwa, yanzu ga ciki a jikinta, me za ta yi kenan? A hankali ta kalli Uwani ta ce gaskiya Uwani akwai babbar matsala, don yanzu haka ina ɗauke da ciki.
Uwani ta zaro ido ta ce, "Inna lillahi. A cikin yaudarar da na Rahama na ce mata baki shirya haihuwa ba yanzu." Anti Zainab ta ce, "Yanzu dai ki je sashin ku, idan na samo mafita zan miki magana." Uwani ta tashi ta fita, tana ƙara gaya wa mijinsa haƙarsu ta kusan cimma ruwa, don auren Rahama zai mutu nan kusa, musamman idan ta yi kuskuren gaya wa Abdul cewa ita ce ta bata shawara. Shi ko Abdul yana fitowa daga ofis ɗinsa bayan ya shiga motarsa. Kiran 'yan sanda ya ce su zo gidansa, za su kama wata mata. Ta ba ma matarsa shawarar shan maganin hana ɗaukar ciki. Yana so su hukunta mai ita. Nan ko suka ce mai ga su nan zuwa. Ai kuwa yana fakin motarsa a ƙofar gidan nasa, kamar an ce Umma Kati ta kalli wundanta. Nan ta ga fitowarsa a fusace, ta ce da Rahama, "Ke ɗago ki ga Abdul ya dawo gida yanzu." Rahama ta tashi cikin wani yanayi ta kalli wundan nata, ta ga da gaske ne. Aiko cikin hanzari ta zari gyalenta ta fice daga falon. Umma Kati ta ce mata ta tsaya su ƙarasa yadda za su shawo kan matsalar, ko kula ta bata yi ba ta fice daga gidan. Niyyar ta je ta bashi haƙuri ido da ido ko Allah zai sa ya sauko mata. Abdul na shiga cikin gidan ya kalli mai gadin cikin ɓacin rai ya ce, "Ina matarka?" Ya ce, "Tana cikin, ranka ya daɗe." "Kira ta." Ya gaya masa hakan cikin sauri. Nan ɗan uwan Lantana ya shiga kwaɗa wa matarsa kira Uwani. Tana fitowa Abdul ya watsa mata wani shegen kallo. Ya ce, "Ke ce kika ba wa matata shawarar shan maganin hana ɗaukar ciki ko?" Kan Uwani ta magana sai ga Rahama ta shigo. Abdul ya kalle ta da mugun kallo ya ce, "Daga ina kike?" Kawar da kallonta ta yi daga gare sa ta ce, "Daga gidan Umma Kati nake." Sai ya mai da kallon nasa kan Uwani ya ce, "Magana nake miki kin yi min shiru." Still yanzu ma kan ta yi magana Anti Zainab ta fito. Abdul kamar zai tsinka ma Uwani mari ya ci gaba da cewa, "Wai ba magana nake miki ba?" Cikin ƙarfin hali Uwani ta sosa ƙeya kana ta ce, "Ranka ya daɗe, ni ban ba wa matarka shawarar shan maganin hana ɗaukar ciki ba. Hauka nake da zan bata wannan muguwar shawarar?" Rahama ta zaro dukkanin idanuwanta kamar za su faɗo ƙasa. Ta ce, "Kai, me kike cewa ne haka? Kina so ki ce ba ke bace kika zo har ɗakina kika bani shawara?" Uwani ta girgiza kai ta ce, "Haba Hajiya, idan kina so mu bar muku gidanku ne sai mu bar muku, amma ai bakin laƙa min sharri akan abin da ban ji ban gani ba." Nan da nan numfashin Rahama ya fara sama-sama. Ta kalli Abdul wanda a yanzu ya mai da kallonsa gare ta. Hawaye ya zubo mata ta ce, "Na rantse da Allah mijina, ba zan ƙara munafuntar ka ba a karo na biyu. Wallahi ita ce ta zo har ɗakina ta bani shawara, ba don na ce mata ina son hakan ba. Don ko a mafarki ban taɓa tunanin shan maganin hana ɗaukar ciki ba, amma ta zo ta ɓata min tunani. Don Allah ka yarda da ni, wallahi gaskiya nake gaya maka." Na Abdul ya shiga tunanin cikin Rahaman da Uwani waye mai gaskiya. Kan ya ce wani abu Uwani ta ce, "Lallai mai iya zama da ku jama'ar birni sai ya shirya. Don kin ga na rufa miki asiri, to idan baki manta ba bara na tuna miki. Da kunne na na ji kuna magana da wata ƙawarki kina gaya mata ba za ki haihu da Abdul ba, dan ba san shi kike ba, dukiyar shi kike so. Ke inda hali ma da za ki iya kaurar da shi. Ƙawar taki tana cewa aikin kina kyau. Kika ce mata aikin fi ƙarfin hakan, ko ba a yi haka ba?" Uwani ta kai ƙarshen zancen nata da ƙwalalowar Rahama ido. Wato idan tashin hankali ya zo wa mutum, har na'urar jikinsa mai basa magana ɗaukewa take na ɗan wani lokaci. To ta Rahama kam ta ɗauke a wannan lokacin, yayin da zuciyar Anti Zainab ta hau bugawa, don ta san wannan ƙarin na Uwani ne, sam Rahama ba za ta aikata hakan ba. Haka kawai ta ji bata ji daɗin hakan ba. Tunda Rahama take a rayuwarta bata taɓa cin karo da annamimiya irin Uwani ba. Gaba ɗaya ma ta kasa magana, ta kai kallonta ga Abdul tana girgiza masa kai. Ta ce, "Ƙarya take min, ban aikata hakan ba. Wallahi ba mu yi wannan hirar da kowace ƙawata ba." Kan Abdul ya hautsi ne ya kasa gane lamarin, don haka a hankali cikin sanyin murya ya ce da ita, "Baby, wai mai Uwani take gaya min ne? Zuciyata ta fara bugawa. Baby, ni zaki kauda? Kuma da gaske ne baki son haihuwa da ni?" Aikan ya kai ƙarshen zancen nasa da numfashi Rahama ta faɗi luhu za ta faɗi sumammiya. Nan cikin sauri ya taro ta ta zube jikinsa. Ƙwayar idanunsu suka haɗu da juna ta ce, "Wallahi tallahi ban taɓa tunanin shan maganin hana ɗaukar ciki ba. Ita ta zo min da wannan shawarar, kuma wallahi duk abin da ta faɗi yanzu a kaina duk ƙarya ne. Ni ban yi hira makamancin haka da kowa ba. Ƙawata ɗaya ce Ummakati. Idan na yi mata sharri kan wannan batu zan ci amanarta, don ita ma bata san komai ba sai yanzu." A tare suka lumshe ido shi da ita. Yana buɗe nasa idon sai kawai ya ganta a sume. Nan ya hau jijjiga ta yana kiran sunanta, amma ina, ta yi nisa a suman. A daidai wannan lokacin polisawan suka shigo cikin gidan. Anti Zainab ta yi kicin ɗinta da gudu don ɗebo ruwa a yayyafa wa Rahaman.
Abdul ya kalli 'yan sandan ya ce su tafi kawai, don ga matar da za su kama nan ta yi magana kan sharri aka mata a kan batun. Nan suka yi mai murmushi suka ce hakan ba zai yiwu ba sam, dole za su tafi da ita, a can ne za ta tabbatar da gaskiyar zancen nata. Bai ce musu komai ba don shi a yanzu tashin Rahama yake buƙata. Anti Zainab na kawo ruwan ya hau yayyafa mata, amma Rahaman ta ki tashi. Hankalin Anti Zainab ya tashi matuƙa, gani take duk ita ta jawo wannan tashin hankalin. Lokacin da Uwani ta fuskanci 'yan sandan tafiya za su yi da ita, ai kuwa ta sa musu ihu, tana roƙonsu Allah da Annabi kar su tafi da ita, za ta faɗi gaskiya. Anti Zainab kuwa na jin haka cikinta ya ɗuri ruwa. Abdul ko kallon Uwanin ya yi da mamaki cikin tunani. Anti Zainab ta kalle shi ta ce, don Allah kar ka sa a kulle ta. Ya kalli Anti Zainab ɗin ya ce, Anti, idan ya tabbata tunanin Rahaman ya bata ta sha maganin, ko sun kulle Uwani dole za su sake ta. Idan ko tunanin Uwanin ne ta ba mu Rahama wannan shawarar, to wallahi ba zan bar ta ba, Anti. Anti Zainab ta ɗora hannu a kai ta ce, mun shiga uku. Bai ce mata komai ba, ya kinkimi Rahama sai mota. Addu'a yake cikin ransa Allah ya sa Rahaman ta farfaɗo. Wallahi da gaske yana ji a ransa zai iya bin ta idan mutuwa ta yi. Haka 'yan sandan nan suka yi gaba da Uwani tana kuka, tana cewa za ta faɗi gaskiya. Anti Zainab ta ce, wallahi Uwani, idan kika taɓo ni cikin zancenki, sai na miki abin da har ki mutu ba za ki manta da ni ba. 'Yan sandan ba su wani bari Uwanin ta saurare ta ba, haka suka fice da ita. Ɗan uwan Lantana kuwa tun da ga 'yan sandan nan, ya yi sauri ya faɗa toilet. Kun san mutumin ƙauye da tsoron 'yan sanda. A nan aka bar Anti Zainab da Safa da Marwa a harabar gidan. Tana mai tunanin ko dai ta kira Abdul ta gaya masa Uwani maƙaryaciya ce, akan duk abin da ta faɗi kan Rahama ƙarya take. Don koda ta sako ta cikin zancen hakan ya tafi akan duk ƙarya take ne. Kai ba za ta kira sa ba, abin da ya dace shine ta bi bayan Uwani ta tsoratar da ita. Aiko da gudu ta yi ɗakinta ta ɗauko gyalenta ta bi bayan su. Ba su yi nisa ba, don haka nan ta tsaye da su tana mai gaya musu, don Allah za ta yi magana da Uwani minti ɗaya. Ɗaya daga cikin polisawan ya ce mata hakan ba zai yiwu ba, don hakan ya saba ma doka. Ta yi dai haƙuri su kai ofishin nasu. Nan ta hau ba su haƙuri, suka ce to ta kira Abdul tukunna. Ta ce don Allah dai su yi haƙuri. Haka ba don sun so ba ta ba su Uwanin. Bayan sun ɗan matsa gefe, Anti Zainab ɗin ce mata ta yi, wallahi Uwani, idan kika ce ni ce na ce ki ba wa Rahama maganin, sai na ƙaryata ki, na kuma ce a kulle ki a gidan yari har zuwa ƙarshen rayuwarki, don ba ƙaramin ƙazafi kika min ba. Duka za ki dinga ci ba dare ba rana, ga ayyukan gidan yarin nan masu matuƙar wahala, don haka sai ki san me za ki ce musu. Kin dai san nan ba ƙauye ba ne, duk abin da na gaya musu zartar da hukunci za su yi a kanki, don haka ki kiyaye idan har kina so na sa Abdul ya sa a sake ki. Hawaye ya zubo wa Uwani cikin matuƙar tsoro ta ce, zan kiyaye in dai za ki sa a sake ni. Anti Zainab na jin haka ta nufi polisawan ta ce musu ta gode, sannan suka yi gaba da Uwanin. Ita kuma ta dawo gidan nasu hankalinta a ɗan kwance. Da mai gadin nasu ta ci karo zai gudu hannunsa ɗauke da kayansa, ta ce, a'a, kai kuma meye haka? Ina za ka kai kaya kamar wani dillali? Ya ce, guduwa zan yi ganin 'yan sanda sun tafi da Uwani, kar su zo ni ma su tafi da ni. Anti Zainab ta yi dariya ta ce, don Allah ka koma ciki, ashe ina ganin ka kamar wani wayayye, ashe abin ba haka yake ba. Uwani ko kwana ba za ta yi a wajensu ba, zan sa Abdul ya ce su sake ta, yanzu idan ka tafi me hakan yake nufi? Mai gadin ya ja numfashi ya ce, to bara na koma ciki, ai na ɗauka za su zo su tafi da ni ne. Anti Zainab ta wuce ciki tana cewa, a'a, ka kwantar da hankalinka. Abdul da Rahama ko gasa a asibiti. Dokta ya ce Rahaman ta samu suman ne sakamakon jin wani abu da ya firgita ta da yawa. Abdul ya ce, me haka ne? Dokta ya ce idan hakan ta ƙara faruwa da ita, gaskiya zuciyarta ba za ta ƙara karɓan hakan ba, kuma zai sa zuciyarta ta kamu da ciwo a nan take. Don haka ya kiyaye idan har yana son ganin lafiyar matar tasa. A yanzu dai za ta iya farfadowa a kowane lokaci, amma don Allah ya san irin maganganun da zai dinga gaya mata kyawawa don su sa hankalinta kwanciya. Likitan ya ƙara da cewa mun duba maka mahaifar tata, an yi mata hoto, zuwa anjima idan sakamako ya fito, za mu gaya maka ko me ake ciki. Abdul ya ce, na gode sosai dakta, Allah ya kai mu fitowar sakamakon lafiya. Amin, dakta ya ce tare da barin ɗakin, yana mai sha'awarsa da matan nasa. Ɗazu ya kawo Anti Zainab, yanzu kuma ya kawo Rahama, duk matan nasa kyawawa da su, kuma duk sun dace da shi. Abdul ɗin ko zama ya zuba wa Rahama ido, burinsa kawai ya ga ta tashi. Wayarsa ce ta yi ƙara, yana dubawa ya ga Amir ne. Nan ya ɗauka ya gaya masa yana asibiti tare da Rahama. Amir ya ce masa me ya faru, waye bai da lafiya? Abdul ya gaya mai komai da ya faru. Amir ya rintsa idon sai ya ce shi bai yarda da maganar Uwani ba.
Gara da 'yan sandan suka tafi da ita, a can ta gaya musu gaskiya. Allah ya bawa Rahaman lafiya. Dama abin da ya sa ya kira shi, wasu takardu ne Daddy ya turo su yanzu, yana buƙatar sa hannunsa, don za a fitar da wani kayansa ne wanda kamfani ta haɗa mai. Abdul ya ce, "Sai dai ka kawo min takardun a nan na sa hannun, don ba zan iya tafiya na barta ita kaɗai ba, sannan ba na son ka gaya wasu Daddy komai." Amir ya ce, "To ba damuwa, ga nan zuwa." Ka Amir ɗin ya zo, dakta ya kawo wa Abdul sakamakon lafiyar mahaifar Rahaman.